Assalamu alaikum, barkanmu da war haka. A wannan rana ne ta Lahadi 21 ga watan uku na shekara ta 2021. Tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja, Yakubu Gowon, ya bayar da shawarar da a samu mataimakan shugaban ƙasa guda biyu, ɗaya daga yankin da shugaban ƙasa ya fito, sannan ɗayan kuma daga wani ɓangaren daban don wanzar da adalci a siyasar Najeriya. Wasu kuma suna ganin cewar wannan shawara ta Yakubu Gowon za ta yi aiki, wasu kuma suna ganin cewar wannan ba shi ne mafita ba akan matsalolin siyasar Najeriya. Mene ne ra'ayinku akan wannan batu na Yakubu Gowon? To Allah ya ba da zaman lafiya a Najeriya. Muna buƙatar ka danna mana subscribe idan wannan shi ne kallon channel ɗinmu na farko. Idan kuma ka yi subscribing, muna buƙata kai like, kai sharing don mu samu ƙwarin gwiwa tura muku muhimman bayanai irin waɗannan. Muna godiya.